To fa wata sabuwa, wata sabuwa, yare biyu za a sawa Niger. An zaɓi yare biyu su ne langue nationale. Kai. Wannan asusu ɗinku masu ba da shawara, shawara da kuka ba da san ba ta yi ba. Ana bisa hanya tiryan tiryan, yanzu an zo wasu sun zo sun shawo kwana da mu. Ka kurban mu hankali bi da Allah da Annabi, kun ji, ka kurban mu hankali bi. Ku ɗauko kawai tafiyar tsarin da ake yi Afirka, ku gaya mun ƙasa nawa ake yin langue officielle yare biyu. Kai ku je duk duniya ma ku bincika. Ba a taɓa yi ba. Komi Niger namu sai ya bambanta da na kowa. Komi Niger sai an zo an ga, dan haka wasu ke kalubalantar mu, suke ganin cewar abun nan mu mun zo muna ta yin abu, ba mu yin irin yadda revolution suke yi. A shugabancin ƙasa, shugaban ƙasa guda ake ɗauka, a yi mai biyayya, a kuma bi a nuna mi haɗin kan 'yan ƙasa kenan, dan a haɗa kai ake asa shugabanci. Jama'a, mu ɗauki duka ƙasashe da suka revolution. Robert Mugabe da suka zo, duka ƙabilu ne suka revolution suka samu inci. Amma wannan da aka zo yin magana yare cikin ƙasa, a sa wani yare ne na cikin ƙasa, yare guda aka ɗauka. Ba yana nuna cewar ba a san yare na ba, ko ba a san yaren ka, ko ba a san yaren wani. Yana nuna haɗin kai kenan. Yana nuna haɗin kai. Nelson Mandela, South Africa da suka yi suka ƙare, yare da yawa ne suka nemi inci, amma da aka ƙare yare guda aka ɗauka aka sa shine langue officielle. Duk duniya baka zuwa wata ƙasa ka iske wai yare biyu shine langue officielle. Gwamnati da 'yan ƙasa su hito su ce mu ƙasar mu yare biyu ne ake yi. Yare guda ake ɗauka dan a nuna ma duniya haɗin kan wannan ƙasar da goyon baya da ko ba yana nuna wani fifiko ba ko bambanci. Haɗin kai ne kuke nunawa in kuka zaɓi yare guda. Daga lokacin da kuka aza yare biyu, kun nuna ƙasar ku kenan ba ku da haɗin kai. Ba ku da haɗin kai. Algeria da suka yi ma yaƙi suka ƙare, suna da yarurruka kala-kala, kowa ya zo an yaƙin nan, yare guda suka ɗauka, suka ɗauki Larabci suka sa langue officielle. Libya da suka yaƙi suka ƙare, bayan an samu inci an yi komi, da gwamnatin su ta zo, gwamnatin yare guda ta zo, duka kowa aka ce aji yaren shi, aka zaɓi yare guda. Yare guda ake ɗauka. A je a yi zaɓe, a zaɓi mutane su yi zaɓe, wa za ku zaɓa, ko kuma shugaban ƙasa ku zaɓa da shi ya zaɓa muku yare guda, yaren da ya zaɓa ku hauda shi kawai shi ne. Amma kun zo wannan magana, wannan kuna magana kuna warwarewa, wasu na tumka, wasu na warwarewa, ana magana ana warwarewa. Sa yare biyu cikin ƙasa nuna cewar ƙasar nan ba haɗe take ba kenan, ba magana guda ake bi ba. Shugabanci, dan me aka sa shugaba guda? Ma'ana ce abin yake nunawa mana, ana nihin ma'ana da abin ma'ana yake nunawa. Ma'anar tafiya guda kenan, hanya guda ake ɗauka, shugaba guda, yare guda ake ɗauka a sa cikin ƙasa. Duk ƙasashe in suka tashi, AES mu da muka zo gaba ɗaya, Mali da suka yi Assise nationale, Assimi Goïta, yare guda ne aka zaɓa, aka ce wanga shine langue officielle. Burkina Faso da suka yi, yare guda suka zaɓa, suka ce wannan shine yare langue officielle, yare na ƙasa kenan, wanda kowa zai yi aiki da shi. In ma baka iya baka je ka koya. In kuma ka iya, daman shine aka zaɓa. Ba yana nuna ba a san yaren ka ba ko kuma yaren ka kowa ne. Duk wata ƙasashen duniya da kuka gani, kowa na da yare, kowa yana da yarurruka da yawa, amma zawa suke su aje su ɗauki yare guda. Indiya duk yawan su yare guda suka ɗauka, langue officielle. Ba a hana ka can cikin gida ka yi yaren ka ba ko wani waje, amma in aka zo cikin ƙasa za a sa dokar ƙasa, sai a ɗauki yare guda a sa. Dan dokar ya nuna ba da ma'ana cewa kuna da haɗin kai, kun yi tafiyar da kuke yi tafiya ce guda. Mu mun taho, wasu sun yi kwana da mu, kun sa mutane kwana, kun sha, ina ne za ku taya can? Yare biyu, mi ma'anar abin, me yake nihi yare biyu kenan? Yare biyu mi wacce ma'ana kenan abin da zai ba da? Kwata-kwata abin bai da ma'ana aka sa yare biyu. Ma'anar yare guda haɗin kanku 'yan ƙasa kenan. Kun haɗa kanku, kun yarda in ma duka za ku ajiye yaren ku a ɗauki yare guda, wannan haɗin kai kenan da nuna cewar yadda kuka goya ma mutum guda baya shine shugabanku, kuka haɗa kai ku yi kundi guda, sai ku aza yare guda. A yi magana da shi wannan yaren birni da ƙauye ko ina. A ce shi ne ake aiki da shi. Ba wai yana nuna cewar ba a san sauran yaruka ba ne ba. Amma an zo an tau, ina aka taɓa aza yare biyu? Ba inda aka taɓa aza yare biyu sai mu. Komi namu mu ka san ya bambanta da na sauran mutane a duniya. Shi yasa namu abu ake ganin tafiyar mu kawai wata irin tafiya ce ga ta nan, wata wani kwale-kwale ne malam muke hawa kawai, ba mu san ma inda za mu taya ba. Duk inda aka zo a zo a yi abu a ta straight, a hau revolution, kullum tsayawa ake bisa hanya guda. Ba wani kwane-kwane da ake, kwana hanya guda ake bi a ta manta kawai. A yi ta tahiya. Ba wani magana dawowa ko kuma wani abu, ko a gyara ma wani rai ko kar a gyara mai, haka nan ne. Don haka mu 'yan siyasa da aka ɗauko ko kuma wasu mutane masu yi mutane zagon ƙasa suna ba da shawara banza, wagga shawara da suka ba da, da Allah su je su binciki duniya, ba a haka. Ba a taɓa aza yare biyu ba langue officielle, yare guda ake azawa. In gare ku za a fara, Koyi ga wurin nan, in kun ƙare kuma wallahi za a zo a gaya muku a ce ku dai ne kuka taɓa aza yare biyu. Ba a taɓa aza yare biyu ba, yare guda ake azawa. Kun fito mutane da wani salo, wanga wani sabon salo ne, aski da kwalba. Ana yin yare guda, mine ne haka? Nuna haɗin kai ne, aza yare guda cikin ƙasa nuna haɗin kai ne cikin ƙasa. Yanzu ne za a gane cewa kuna da haɗin kan ko ba ku da. Ba kuwa sai Cani sai Cani ba, ba kuwa an kori Faransa an kori Faransa ba. Nan ne komi za ya tabbata. Tun daga nan an fara tafiya mai harshen damu, tun daga nan an fara rabuwa jama'a. Wai Nijar yare biyu za a azawa, su ne manyan yaruka ko su ne babban yare na duk wanda aka yarda da su, wanda duk wanda zai zawa kowace ƙasa a duniya aka zo ana magana langue officielle yare guda ake gai, kowace ƙasa yare guda. Mu da yake jikokin menene, mu da aka ɗauko mu, mu biyu za mu kawo, mu da muka yi kowa a duniya. Kowa na yin abu na mutane, abu na ci, na révolution, na a yi murna, mu sai an mu abin da za a dariya. Yalla.